Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ramadan Mubarak. Sunana Sophie's Eats. A wannan bidiyon zan nuna muku ne yadda za ku yi sweet potato waffle burger mai daɗi da kuma amfani. Farko wannan jan dankali na ne na Hausa, na sa a tukunya, na zuba ruwa, sai na ɗora shi ya dahu. Nan kuma a cikin bowl ɗina na kawo niƙaƙƙen nama, na kawo pepper mix, na sa curry, na sa ginger, na sa seasoning, onion powder da kuma black pepper, sai na yi mixing. Sai na zo na yi making ɗin shi into balls, na zo na ɗan tattaɓa shi kamar yadda za ku yi na burger, sai na yi gashi nan na ajiye a gefe. Nan kuma a bowl dankalin ya dahu, na zo na cire ɓawon shi, na ɗauko masher na yi mashing ɗin shi, gashi nan. Bayan na yi, sai na kawo ƙwai guda biyu na fasa na zuba. Sai na kawo 1/4 cup of flour, shi ma na zo na zuba, na yi mixing ɗin shi. Sai na ajiye a gefe. Nan ma a cikin wani bowl ɗin na kawo mayonnaise na sa, na kawo ketchup, na sa mustard, na sa wannan lemon juice, sai na zo na yi mixing na ajiye shi ma. Nan kuma a cikin pan ɗina na zo na sa vegetable oil, na ɗauko naman nan namu na sa, na zo na soya shi a low heat. Bayan na soya shi na ya soyu, sai na ɗauko burger cheese ɗina, na zo shi ma na sassaka a sama, sai na rufe na ɗan yi steaming kaɗan na ajiye. Wannan kuma waffle maker ne, na zo na sa vegetable oil na ɗan zuzzuba, sai na ɗauko haɗin dankali nan shi ma na zo na zuba, na rufe har sai da yayi tukuna sai na cire. Sai nan kuma gashi muka zo za mu jejjera shi. Kuma ba sai lallai dankalin Hausa ba, za ku iya using dankalin Turawa ma. Na gode, a sha ruwa lafiya.